أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har yanzu a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Muntakhabul Ahkam, muna farko inda muke bayani akan hukunce-hukunce na taqlidi, wanda karatu ya kama matsala ta 13, wacce matsala ce da malam ya fara bayani akan ainihin hukuncin at-tab'id a cikin taqlidi, wato hukuncin haɗa sama da marji'i ɗaya ko mujtahidi ɗaya mutum ya taqlidi da shi, shin ya halatta ko bai halatta ba, ya hukuncin sa yake? Duk da wannan matsala ce wacce take ta saɓani cewa yaya hukuncin haɗa sama da mujtahidi mutum ya yi at-tab'id, wato ya cakuɗa ko ya haɗa ya yi taƙalidi da wannan mujtahidin da wancan, ya haɗa ya yi taƙalidi da su, ya hukuncin hakan yake? To mala yake cewa duk da cewa mun faɗa matsala ce ta wato ainihin saɓani, to amma wannan kamar yadda wannan littafi shi mun faɗa tun a farko na Muntakhabul Ahkam, shi ainihin Sheikh Hassan Muhammad Fayyad Hussein Al'amili ya rubuta, ya tattaro fatawai ne na Sayyid Ali Khamenei. To shi a fatawarsa yake cewa al-mas'alatu thalithatu ashar, wato mas'ala ta 13: yajuzu lil mukallafi at-tab'id fi at-taqlid ibtida'an bi an ya'khudha ba'd al-masail aw al-abwab min mujtahidin wal ba'd al-akhar min mujtahidin akhar, bal yajibu dhalika 'ala al-ahwat law kana كل واحد من المجتهدين أعلم من غيره في المسائل أو الأبواب التي يريد تقليده فيها. Yake cewa ya juzu, yana halatta, lil mukallaf, wato ga mutum wanda yake mukallafi, at-tab'id, wato yayi tab'idi, shine ya kakkasa taqlidinsa, wato yayi taqlidi da mujtahidi sama da ɗaya, ibtida'an, wato tashin farko. Me yake nufi da wannan ibtida'an din? Sai ya ce bi an ya akhudha, ko zai bayanin me ake nufi da at-tab'id, sai yake cewa bi an ya akhudha, ta yadda zai ɗauki ba'd al-masaili, sashin wasu mas'aloli, awil abwab, ko wani babi daga cikin abu ainihin babobi na fiqihu, kamar babin ibadoji ko babin sallah, ya taqlidi da mujtahidi Zaid misali, min mujtahidin, daga wani mujtahidi kamar Zaid, wal ba'd al akhar, sannan ya ɗauki wani babin shi ma dai, ya ce menene, min mujtahidin akhar, shi ma yayi taqlidi da wani mujtahidin daban. Wato misali ya ɗauki sama da mujtahidi ɗaya taqlidi da su, wani misali a babin ibadoji yayi taqlidi da mujtahidi wane Zaid, a babin ainihin mu'amalat yayi taqlidi shi ma da wani mujtahidin daban. Yake cewa ya halatta yin haka. Bal yake cewa ba ma iyaka ba, bari dai yajibu, yana wajaba, zalika, yin hakan, wato mutum ya at-tab'id, wato ainihin ya kakkasa taqlidin sai raba kafa sama da mustai, wato ya raba kafa a taqlidi. Yake cewa hakan yana wajaba alal ahwat, absa itiyadi, yaushe? Law kana kullu wahidin min al mustahidaini, ko da a ce kowanne daga cikin mustahidai sun a'lama min ghairi, ya fi kowannen su wato ilmi, fil masail, a cikin mas'alolin nan, awil abwab, ko babobin da yake so, allati yuridu taqlidahu fiha, da yake so ya taqlidi da shi. Ba ma ya wato nan ya hauhawa, ba ma yana gaya maka hukuncin cewa ya halatta mutum ya raba kafa a taqlidi, ya taqlidi da sama da mujtahidi ɗaya ba. A'a, yana gaya mana, yana faɗa mana cewa in ya zama ma ɗaya mujtahidin da kake so ka je wajensa ka ɗauki wasu mas'aloli kai taqlidi, in ya zama ya fi mujtahidin ɗayan da kake taqlidi da shi da farko ya fi shi wato ainihin ya fi shi a alamiya, wato ƙwarewa wajen ciro hukunce hukunce a babin da kake so kai taqlidi da shi, To ya wajaba ma anan ka koma wajensa kai taqlidi da shi. Shine bal yajibu, yana wajaba, zalika, wato yin haka wajibi ne yin haka. Da haka akwai surori guda biyu a cikin wannan mas'alar. Sura ta farko shine yana halatta ibtida'an mutum yayi ainihin ya zamanto cewa tashin farko yayi raba kafa a taqlidi, yayi at-tab'id. Menene tab'id? Shine mutum ya raba kafa a taqlidi, ya taqlidi da mujtahidi Zaid kuma taqlidi da mujtahidi Amr a lokaci guda. Misali, a babin ibadoji yayi taqlidi da ainihin Zaid, a babin mu'amaloli ya taqlidi da mujtahidi Amr. Yake cewa ya halatta, yana ma wajaba in ya zamanto Zaid ya fi Amr ilmi ko Amr ya fi Zaid ilmi, to anan ya zama wajibi ma ya ainihin yi tab'idi, ya taqlidi da shi. A tab'idi ya wajaba a wannan hali. Sannan yake cewa al-mas'alatu rabi'atu ashar, mas'ala ta ainihin 14: la yajuzu ala al-ahwati al-udulu min al-mujtahid al-hayy al-jami' lish-shara'i ila mujtahid akhar, khususan idha kana al-awwalu a'lam. Yake cewa la yajuzu, wato baya halatta, alal ahwat, absa itiyadi, wato dole baya halatta, al'udul min al-mujtahid al-hayy al-jami' lish-shara'id, wato mutum ya bar mujtahidi wanda yake jami'i lish-shara'id, mujtahidi rayayye wanda yake ya tattara dukkan wasu sharɗai na taqalidi da shi, baya halatta ya koma zuwa ga wani mujtahidin daban. Yana cikin taqalidin sa kawai ya tashi bayan mujtahidin da yake taqalidi da shi ya cika sharaɗai, haka kawai ba tare da wani dalili bai canza ya koma zuwa ga wani. Yake cewa baya halatta yin haka, khususan, yake cewa kai musamman ma idza kana al-awwalu a'lam, idan ya zamanto cewa mujtahidi na farko da yake taqalidi da shi ya kasance wato shine ma a'lam, wato yana taqalidi da mujtahidi wanda yake duk ya fi sauran mujtahidai a alamiya. Mun yi bayanin me ake nufi da a'lam a zaman mu na baya. To idan ya zamanto mujtahidin da yake taqalidi da shi shine a'lam, to fa baya halatta ya koma ga wani mujtahidi, dan wanda zai koma ba a'lam bane. Muna ta bada misali wato a cikin ainihin matsala ta taqalidi, muna bada misali da likitoci. Mutum bai shi da lafiya yana neman asibiti, na farko zai nemi a ainihin likitan da yake asibitin da ya daidai da cutar larurarsa. Sannan asibitin ya je zai nemi likitan da ya fi kowane likita kwarewa abin da yake damunsa. In matsalar ido ce, zai tafi likitan ido. Likitan idon ma sai ya zaɓi wanda ya fi kwarewa. To ta yaya mutum ya je wajen likitan da ya fi kwarewa kuma ya canza ba tare da wani dalili ba? Kawai yana wajen likitan da ya fi kowane likita kwarewa sai ce a bari in koma wajen ainihin likita wane ya fi. Ai kaga kama akwai nau'i na wannan. To shi ma haka ne, mutum yana takalidi na mujtahidin da ya fi kowanne ilimi da kwarewa da gogewa wajen ciro hukunce hukuncen shari'a, kawai lokaci ɗaya ba tare da wani dalili ba ya ce zan koma wajen mujtahidi ne. Yake cewa menene? La ya juz, baya halatta yin haka. Almas'alatu al-khamisatu ashar, mas'ala ta 15. Shi kuma a wannan mas'alolin da za su zo da wannan da ta gabanta, zai yi mana bayanin abin da ake ce masa al-ihtiyat al-wujubi da al-ihtiyat al-istihbabi. Kamar yadda da kana har ƙarshen wannan littafi ko yadda yake da risala amaliya, mutum yana duba zai ga malamai suna rubuta alal ahwat al-istihbabi, ala ahwat al-wujubi da sauransu, ko ya ce alal ahwat in yana me muke nufi da alal ahwat al-istihbabi, me ake nufi da alal ahwat al-wujubi. To shine wannan matsalolin za su yi bayani. Shi ihtiyadi dama mun yi bayanin sa tun a baya, me ake nufi da al-ihtiyat, kamar ma'anarsa a Hausa kamar taka tsantsan. Yake cewa to al-ihtiyadul istihbabi, idan ka ji mun ce al-ihtiyadul istihbabi, ko baya halatta kayi kaza a bisa ihtiyadi istihbabi, ko baya halatta, yana halatta kayi kaza a bisa ihtiyadi istihbabi, me ake nufi da haka? Yake cewa ta'arifin sa shine huwa al-masbuqu aw al-malhuqu bi fatwa al-mujtahid ala khilafihi. Yake cewa duk sanda kaga, yake cewa ihtiyadi istihbabi, wato ihtiyadin da ya zama mustahabbi ne ba wajibi bane. In an ce ka bari ko kai, in ka bari kana da lada, in kai ba za a rubuta ma zunubi ba. Yake cewa to wannan ihtiyadin shine al-malhuq, shine ihtiyadin da ya biyo bayan fatuwar mujtahidi ala khilafi, ala absa sabaninsa. Wato mujtahidi in ya ma fatawa sai ka ji ya ce ma alal ahwat al istihbabi, to anan gurin yana nufin cewa Zaka iya aikata saɓanin haka tare da menene cewa ihtiyadi ne mustahabbi. Wa yakunu al-muqallidu mukhayyaran bayna al-amali bil fatwa aw al-ihtiyat. Yake cewa a wannan hali al-muqallidu, wanda yake taqlidi, in yaji an faɗa masa haka, an ce mai alal ahwat al-istihbabi, mukhayyaran, zai kasance yana da zaɓi, bainal amali, ko dai yayi aiki bil fatwa, da wannan fatwa, aw al ihtiyat, ko kuma ihtiyadi ya ƙi yin aiki da shi. Shine ma'ana ihtiyadi istihbabi. Walaysa lahu ruju'u ila ghairi muqallidi, kuma ba shi da ikon ya koma zuwa ga wani muqalladinsa. Misalu zalika, yake cewa bari in saba maka misali. Al-ina'ul, zaka ji an ce maka a nan gaba, an ce maka al-ina'ul mutanajjisu yatharu bi ghaslihi marratan wahidatan bima'il kurri wa in kana al-ahwatu ghaslahu thalath marrat. Zaka ji an ce maka al-ina'ul mutanajjis, wato ainihin ƙwarya wadda take ainihin ta najastu, yudahhar, ko ana tsarkake ta, bi ghasli marratan wahida, za a tsarkake ta ne da wanki so ɗaya. Ainihin ƙwarya wadda take ta yi ainihin datti, ta najastu, bima'il kur, da ruwa wanda yake kur. To kaga wannan yayi fatawa kenan. So ɗayan ka wanke ƙwarya da ruwa wanda yake alkur, wanda yake mai yawa, za mu zo mu faɗi menene ake nufi da ruwa kur. Sai yake cewa menene wa in kana al-ahwatu, kaga a nan ya kawo fatawa ta ihtiyadi istihbabi. Wa in kana al-ahwatu, ko da kwa ihtiyadi, ghaslahu thalath marrat ko ghasluhu thalath marrat, shine wanke wannan ƙwaryar su uku. Kaga a nan a asali menene ya ce masu ɗayan kawai ke ƙwarya ya, amma abin da yake mustahabbi ihtiyadi istihbabi, kaga yayi fatawa sai biyo ta da sabanin abin da ya faɗa can, ya ce so ɗaya, sai ya ce amma in ka wanke so uku shine ihtiyadi istihbabi. To wannan shine al-ihtiyatul istihbabi. Wal ihtiyatul wujubi, shi kuma ihtiyadi na wajibi, in ya faɗa maka wannan shi kuma wajibi ne, ba zaɓi gare ka ba. Shi kuma al-ihtiyatul wujubi kana da zaɓi biyu ne, ko dai kai aiki da fatawar da ya faɗa maka, ko kuma ka koma wajen wanda yake bin sa a ilimi ka ji shi kuma fatawarsa, dan ka samu daidai da saɓanin fatawarsa wanda ya gabata. Yake cewa huwa alladhi la yakunu masbuqan wala malhuqan bil fatwa ala khilafi. Shi kuma ihtiyadi wujubi akasin ihtiyadi istihbabi ne, shi ba zaɓi gare ka ba. Huwa alladhi, shine la yakunu masbuqan, shine baya kasancewa abin gabata, wala malhuqan, ko abin wucewa, bil fatwa, ko abin bibiya, bil fatwa, da fatawa, ala khilafi, absa sabanin abin da aka faɗa ma, sabanin ihtiyadi al istihbabi da aka ce mutum shi yana da zaɓi. Wal muqallidu fi mithli hadhihi al hala, yake cewa irin wannan hali muqallidi imma an ya'mala bihi aw yarji'a ila ghairi marji'ihi ma'a mura'ati al-a'lami fal a'lami ala al-ahwat. Yake cewa shi a nan gurin fi mithli hadhihi al hala, a wannan hali, imma an ya'mala bihi, ko dai kai aiki, mukallafi yayi aiki da wannan fatawa da aka faɗa masa, aw yarji'a ila ghairi marji'i, ko ya canza wani marja'in da yake taqalidi da shi, ma'a mura'atil a'lami fal a'lami ala al ahwat, tare da kulawa da tsarin nan da ake cewa al a'lam fal a'lam, wanda yafi ilimi da wanda yake biye da shi, wanda yafi ilimi da wanda yake biye da shi, dan ya nemi fatawa, tunda marja'in sa yayi fatawar da ihtiyadi ne wajibi. To in ka ji marja'in ka ya ce ma wannan fatawar ihtiyadi ne wajibi, yana nufin cewa ko dai dole ka yi aiki da fatawar da ya faɗa maka, ko kuma ka nemi malamin da yake bin sa a ilimi ka ji wannan akasin abin da ya faɗa maka, kai taƙalidi da shi. Amma da sharaɗi ba kowanne zaka ba, sai ka nemi wanda yake biye da shi a alamiya wajen ƙwarewa da fito da hukunce-hukuncin shari'a, sai ka yi taƙalidi da shi. Idan musaidai 10 ake da su, baraji'ai 10 ne, kana taƙalidi da na ɗaya, sai na ɗaya ya fatawa ya ce ma absa ihtiyadi wujubi, sai kai kuma wannan fatawa kana da zaɓi biyu, ko dai kai taƙalidi da shi ko ka koma wajen na biyu ko na uku. Na biyu ba ka da ikon ka tsallaka na uku, sai dai idan babu shi ma na biyun ba shi da fatawa, sai ka koma na gaba na uku, haka haka. Shine a'alam fal a'lam, wato a jejjere daki daki a wanda suke bin sa a baya ilimi.
Da haka shi al-ihtiyadul wujubi ba zaɓi gare ka ba, dole ko kai aiki ga ainihin, za a iya cewa kana da zaɓi shi ma, amma zaɓin wani iri? Ko dole kai aiki da wannan fatawar tashi, ko kuma ka koma wajen na bayan sa alal a'lam fal a'lam. Shi kuma al-ihtiyad al-istihbabi zaɓi gare ka, ko dai kai aiki da wannan fatawar, ko kuma ka yi ihtiyadi ka bar wani aiki da wannan fatawar. Misalu zalika, yake cewa shi ma bari in saba maka misali. Al-ahwatu, wata fatawa da ake cewa a bisa ihtiyadi adamu sujudi ala waraqatil inabi idza lam takun yabisatan. Yake cewa kamar faɗin mu cewa a bisa itiyadi adamu sujudi, ba a yin sujjada akan wato ganye na inabi, idza lam takun yabisa, idan ya zamanto bai kasance busasshe ba, wato ya zamanto danye ne, to a bisa itiyadi kakkai sujjada a nan. A nan gurin wannan fatawar da ya maka da kaji ya ce ma alal ahwat, menene? Ko dai kai aiki da shi ka yin sujjada akan wannan ganyen na inabi, ko dai menene, ko kuma ka koma wajen musaidin da yake biye da shi a ilimi. Wannan shi ake nufi da al-ihtiyadul wujubi. Sannan yake cewa al-mas'alatu sadisatu ashar, mas'ala ta 16, yake cewa hunaka qismun akhar min al-ihtiyadi wa huwa al-fatwa bil ihtiyat. Kaga kenan ya zama kismi uku. Shi kuma wannan zai faɗa mana cewa bayan ya ga mana akwai ihtiyadi, akwai al-ihtiyadul istihbabi, mun yi bayanin sa, shine wanda yake mutum yake da zabi. Akwai al-ihtiyadul wujubi, shi kuma shine wanda ko dai kai dole kai aiki da fatawan musai marja inda kake takalidi, ko ka koma wajen ainihin marja'i na bayansa a ilimi. Shi kuma wannan akwai wani shi kuma da ake ce masa al-fatwa bil ihtiyat. Shi kuma fatawa zai maka da yin ihtiyadi. Shi kuma wannan dole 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 ka yi menene? Ihtiyadi a wannan fatawar. Baka da zaɓi ka koma mai bin sa ilimi, sannan baka da zaɓi kai bari. Shine kisimi na uku. Da haka akwai al-ihtiyadul istihbabi, akwai al-ihtiyadul wujubi, sannan akwai al-fatwa bil ihtiyad. Menene al-fatwa bil ihtiyad? Wa yakunu ghaliban, shi al-fatwa bil ihtiyad yana kasancewa galibi fi atrafil ilmi al-ijmali bit taklif, wato a bangarori waɗanda suke na al-ilmul ijmali, wato dunkulallen ilimi, bit taklifi, wanda yake na taklifi. Menene al-ilmul ijmali? Wato ilmul ijmali, al-ilmul ijmali a maƙabilin al-ilmul tafsili, wato akwai ilimin da kana da ilimi akan abu, amma ilimin nan menene? A dunkule yake, wato ba a bayyane, a dunkule yake. Za a samu bangarori guda biyu misali, kamar yadda zai bada misali a nan gaba. A samu bangarori, misali al-ilmul ijmali, kana da ruwa da za ka yi alula da shi. Wani lokacin ka san cewa wannan ruwan guda biyu gare ka, duk waɗannan ruwan ruwaye ne masu tsarki da suka cika sharɗan alola, kowanne za ka iya ɗauka kai alola da shi. Wannan shine al'ilmu tafsili. Ka da matsala, ruwa ne nake da su guda biyu a cikin mazubai, a cikin ƙwarya ne ko a cikin abun dai alwala, kowannen su ruwa ne ga sunan, na san cewa dukansu masu tsarki ne. To a nan gurin menene shi ake cewa al'ilmu tafsili? Ina da ilimi kuma ilimi na a rarrabe yake, kowanne na san cewa menene wannan ruwan, duk wanda na ɗauka zan yi alwala da shi. Shi ake cewa al'ilmu tafsili. Akwai al'ilmul ijmali, shi kuma ilimi ne wanda yake a dunkule. Na san cewa lallai a cikin waɗannan ruwayen guda biyu, su kuma ruwa ne guda biyu nake da su. Ɗaya ruwa ne da ya halatta a alwala da shi, ruwa ne tsarkakakke, wato ruwa ne wanda yake mutlaq, wanda za a alwala da shi, ya cika sharɗan alwala, amma na samu ishtibahi da shi kuma ɗaya ruwan, shi kuma ruwa ne wanda yake mudaf. Matsalar na san cewa a dunkule shine ijmal, a dunkule cewa na san cewa a cikin lalle a cikin waɗannan ruwayen guda biyu da nake da su akwai ruwa ɗaya wanda yake ainihin ruwa ne mudaf, shi ko ruwa mudaf ba alola da shi, ba zai yi kai alola da shi ba. To amma wanne ne a cikin su? Shine al-ilmul ijmali, na samu ishtibahi. To a nan gurin menene shi al-ilmul ijmali yake cewa? A irin wannan hali shine zaka zai mujtahidi zai ma fatawa da ainihin alfatwa bil ihtiyat, fatawa da kai ihtiyadi. Shi ya zaka ihtiyadi shine kai alola duka biyu, dole a cikin su kai ihtiyadi. Mun yi bayanin ihtiyadi cewa lallai a wajen Allah subhanahu wataala shi Allah ya san wanne ne a cikin ruwa alma'ul mudaf wanda ba za a alola da shi ba, ka je kai sallaka. Shine al-ilmul ijmali, wanda yake ilimi ne a dunkule. Kana da ilimi akan abu amma a dunkule, ba ka da rarrabewa cewa wannan ne ko wannan ne a cikin ɓangarorin da kake ainihin kokwanto da shakka a kai. To yake cewa irin wannan hali wa yajibu alal mukallafi, Wajibi ne a wajen mukallafi fi zalika, yayin da fi zalika al'amal bil ihtiyat, cewa mutai kayi aiki da ihtiyadi allazi afta bihi marji'u taqlidihi, wanda marja'in taqlidin sa ya masa fatawa a wannan lokacin. Marja'in taqlidin ka in yi maka fatawa da ihtiyadi, to dole kai aiki da ita, ba ka da zaɓi ka ce wai zaka bar aiki da wannan fatawa saboda ba al-ihtiyadul istihbabi ba ne, kuma ba ka da zaɓin ka ce ka koma wajen waninsa saboda ba al-ihtiyadul wujubi ba ne. Wannan al-fatwa bil ihtiyadi, fatawa ya maka kawai kai tsaye kar kai kaza. Yake cewa wala yajuzu lahu ruju'u fi ila al-ghayr, shi gaba ɗaya ma baya halatta ka koma wani, kwata kwata baya halatta. Misalu zalika, yake cewa bari mu saba maka misali. Man ishtabaha, faɗin mu duk wanda ya samu ishtibahi, wato ya samu kamanceceniya, ya kasa gane ainihin wanne ne ma, yake cewa man ishtabaha ma wudu'ihi bima'i mudafin wajaba alayhi alwudu'u min kullin minhuma ihtiyatan. Wannan shine alfatwa bil ihtiyati. An tambaye mu sai aka ce an samu ishtibahi, ruwa gare ni guda biyu a cikin mazubai guda biyu. Ma wudu'ihi, ruwan alola ne, gashi zan yi alola, aka samu da ruwan alola na da kuma ainihin ruwa wanda yake mudaf, ruwan da yake ba wanda yake ba mutlaqi ba. Ruwa mudaf shine misali kamar ruwan da ba za ka iya kiran shi ruwa kai tsaye ba, sai ka jingina shi da wani abu. Kamar misali ka ce ruwan lemu, ruwan gishiri, ruwan sukari, misali. Ma'ana ba za ka iya sakan masa sunan ruwa ba, shi ake cewa ruwa mudaf, kamar yadda za mu zo hukunce hukuncen ruwaye. Almuhim, to na zo ina da ruwa na alwala, ruwa na da zan yi alwala wanda ya halatta, ya cika sharaɗan alwala, sai na samu ishtibahi, na kasa gane cewa wannan ne na alwalan na ko wancan ne. To a nan ya zan yi? Sai yake ce ma wajaba alaihi alwudu'u min kullum minhuma ihtiyadan. To a nan zaka yi alwala da dukkan guda biyun nan ihtiyadan. Shine shahidin mu cewa da ya ce ma ihtiyadan. Wannan ita ake cewa alfatwa bil ihtiyat. Fatawa yayi ma menene? Dole kai aiki da ita, kai ihtiyadi, wato fatawa ka aikata ihtiyadi. Aw man taraddadat salatuhu al-fa'ita bayna salati as-subhi wa salati adh-dhuhri, bayna salati as-subhi wa salati adh-dhuhri mathlan, wajaba alayhi al-ityanu bikiltayhima ihtiyatan. Ko kuma yake cewa misali na biyu da zan saba maka cewa man taraddada salatu fa'ita, wato salloli guda, sallah ce ake bin mutum, to amma sai ya samu tardidi, ya samu shakka, salatu subh, sallah asuba ce ake bi na ni, wa salatu dhuhr, ko kuma sallah azhar ce ake bi na, a nan ya zaka? Sai yake ce ma mene? Wajaba alaihi al-itiyanu bikiltayhi ma ihtiyadan. Saboda haka ihtiyadi ya hukunta. To a nan ka samu shakka, ni sallah azhar ake bi na ne ko asuba, ka rasa ganewa, sai ka menene? Sai ka ihtiyadi, ka yi duka guda biyu, bangarori biyu, sai kai azhar, kai asuba, kai raka'a biyu, ka zo kai la'asar raka'a biyu. Dole a cikin biyun nan akwai wadda take a wajen Allah subhanahu wata'ala ita ce ake banka, ka yi ihtiyadi kenan. Dama shine muqtada na ihtiyadi, ka yi aiki ta yadda za ka sami yaƙini da tabbaci da sakankan cewa har a wajen Allah a cikin dole ayyukan da kai, wato ka yi aikata aiki wanda yake daidai, Allah shine yake, wanda Allah yake buƙatarsa, yake nauyi a kanka. Da haka wannan shine alfatwa bil ihtiyat. Da haka muna da ihtiyadi nau'i uku: akwai al-ihtiyadul istihbabi, akwai al-ihtiyadul wujubi, akwai al-ihtiyadu bil fatwa. Duk mun yi bayanin sa. Al-ihtiyadul istihbabi shine ihtiyadin da ya zamanto cewa a cikin sa mutum yana da zabi, ko ya aiki da fatawan mujtahidi ko ya yi ihtiyadi, ya yin aiki ya kame. Akwai kuma al-ihtiyadul wujubi. Shi kuma al-ihtiyadul wujubi ya yake? Shi mun yi bayanin sa, shi ma akasin shi kuma al-ihtiyadul istihbabi ya yake? Shine mutum ko dai ya yi aiki da fatawan musaidi, ko kuma ya bi musaidin da yake bin sa ilimi, ko wanda yake bin sa, ko wanda yake bin sa, har ya samu fatuwar da yake nema. Al-ihtiyadu bil fatwa, shi kuma fatawa ce ma amma a cikin salon ihtiyadi, shi kuma baka da zabi, yana ma fatawan nan dole kai aiki da ita, ba zabi yake baka ba, kawai dai fatawa ce ta hukunta sai an yi ihtiyadi. Kamar yaya? Mun ba da misali, ana bin ka sallah amma ka kasa gane sallah azhar ake bi na ne ni ko sallar la'asar ne. A nan me za ka yi? Sai ka yi duka biyun a wajen Allah, insha Allah ɗaya daga cikin su ka sauke nauyinka. Shine al-ihtiyadu bil fatwa. Ita ba zaɓi ba ce, kawai fatawa ce ta hukunta sai an yi aiki da ihtiyadi. Sai ke cewa al-mas'alatu sabi'atu ashar, mas'ala ta 17.
Shi kuma nan zai zo mana bayani akan nau'o'i na jahili guda biyu da ake da su. Malamai suna raba jahili kaso biyu. Akwai jahilin da jahilcinsa abin yi uzuri ne, akwai kuma jahilin da jahilcinsa ba abin yi ma uzuri ba ne. Ya suke ake kiransu? Akwai aljahilul muqassir, akwai kuma aljahilu alqasir. Menene bambancin su? Shi aljahilul muqassir shine wanda jahilcinsa da gangan da ganganci, yana sane ya aikata jahilci, ya iya tashi ya nemi ilimi, ya nemi sani da zai ɗauke mai jahilcinsa. Yana da hanyoyi da zai nemi ilimi, yana da hanyoyi da zai san hukuncin shari'a, amma ya kwanta ya ƙeƙashe ya ƙi neman ilimi. Shi ake cewa aljahilul muqassir, ba shi da uzuri ko a gaban Allah. Jahilcinsa ba abin yi wa uzuri ba ne ba. Ya san da jahilcinsa kuma ya san hanyar da zai nemi ya magance jahilcinsa, amma bai bi wannan hanyoyin ba, ya zauna ya miƙe ƙafa. Shi ake cewa aljahilul muqassir. Cikin yana gari a rayuwa, gari inda akwai malamai, ga waya ma in ya ma zai iya tambaya, zai iya buɗe karatuttuka ya saurara, amma ina, ya ƙeƙashe. Shi ake cewa aljahilul muqassir. Akwai kuma shi aljahilul qasir, ba almuqassir ba. Shi ba da gangan ba ne jahilcinsa. Shi kuma ainihin bai lura da ainihin jahilcinsa gaba ɗaya ma, bai lura da cewa abin da yake aikata jahilci ba ne, bai san cewa abin da yake ba jahilci ne, jahilcinsa abin yi uzuri ne. Ko kuma menene, asali ma ba shi da ilimin yaya zai yi ya ɗauke jahilcinsa, ba shi da hanyar da ɗauka ce a cikin can wani gari cikin dokar jeji, ba waya, ba malamai, ba hanyar neman ilimi, ba yadda zai biya nemi ilimi. Shi wannan jahilcinsa menene? Abin uzuri ne. Shi ne abin da yake so ya faɗa mana, yake cewa in ka ji mun ce aljahilul muqassir, wato jahili wanda yake mai ainihin taqsiri da ya nuna ko in kula, ya yi ganganci a cikin jahilcinsa. Huwa alladhi, shine yaltafitu ila jahali, wanda yake sane da jahilcinsa, da ido biyu yake sane da jahilcinsa. Wa ya'lamu bi turuqil mumkinati li raf'ihi, kuma ya san duk hanyoyin da zai bi ya ɗauke jahilcinsa. Ya san malaman da zai je tambaya su faɗa masa, yana da waya zai iya kiran su, yana da waya zai iya duba karatuttukan malamai, yana da waya zai iya bincikowa, amma ya ƙi. A kowane hali da gangan da ganganci kawai ya ƙi neman ilimi da zai ɗauke mai jahilcinsa. Walakin na la yaslukuha, sai dai cewa ya iya ba hanyoyin nan da zai biya nemi ilimi. Shi ake cewa aljahilul muqassir, yayi taqsiri a cikin jahilcinsa. Wal jahilul qasir, shi kuma jahili wanda yake qasir ala waznil fa'il, me bambancin sai yake cewa huwa alladhi, shi kuma akasin sa ne, shine wanda la yaltafitu ila jahlihi aslan. Shi aslan ma bai san abin da yake jahilci ba ne, har ga Allah bai sani ba, ba da ganganci yake ba, ba da mantuwa yake ba, ba da ganganci yake ba, bai san abin da yake jahilci ba ne. Aw la ilma lahu bi turuq allati tarfa'u jahlahu, ko kuma ma gaba ɗaya ba shi da ilimin hanyoyin da zai biya ɗauke jahilcinsa. Mu ɗauka wani mutum ne da yake rayuwa irin gaba ɗaya a jeji, ba gaba ɗaya hanyar da zai biya nemi ilimi ma bai sani ba, bai ma san jahilci yake ba, ko kuma ma a'a yana jahilcin amma ba shi da wata hanya ta samun ilimi akan abu. To shi a wannan jahilcinsa shi ake cewa menene? Ainihin alƙasir ne ko ma'azur ne. Almas'alatu, akwai magana mai faɗi akan wannan, yake cewa almas'alatu thaminatu ashar, mas'ala ta 18. Shi kuma nan zai gaya mana menene ma'anar la ya juz, baya halatta. Mun san me ma'anar baya halatta. Shin akwai bambanci da ma'anar la ya juz da la da yuhram ko haram? Menene bambancin haram da la ya juz? Akwai bambanci ko babu? Sai yake cewa ibaratu la ya juz, wato in ka ji mun ce maka jumlan nan ta la ya juz, baya halatta, ma'anaha, ma'anarta nafsu ma'anar harami fi maqam al-amal, a maqamin aiki duk ɗaya ne. In ka ji mun ce ma la ya juz, ko an ce ma hadha haram, ko an ce ma yuhram, yake cewa duk abu ɗaya ne, babu bambanci. In aka ce ma wannan abin la ya juz, baya halatta, kai Ko aka ce wannan abin haramun ne, duk abu ɗaya ne yake cewa. Kan mi gaba in ce ma la yajuz ko yuhram ka ɗauka cewa akwai bambanci. Yake cewa duk abu ɗaya ne a makamin yin aiki. Sannan yake cewa haka na ibaratu fihi ishkal aw mushkil aw fihi ta'ammul aw taraddud ma'anaha nafsu ma'ana al-ihtiyat al-wujubi fi maqam al-amal. Yake cewa haka nan idan ka ji na ce maka fihi ishkal a fatawa, ko ka ji na ce maka mushkil, ko ka ji na ce maka fi ta'ammul, ko ka ji na ce maka taraddud, duk abu ɗaya ne ake nufi. Duk mai in ka ji mujtahidi ko marji'i ya ce maka a fatawa fihi ishkal, akwai ishkali a wannan abun, ko akwai mushkil, akwai matsala, ko fi ta'ammul, tunani ko nazari ko duba, ko fi taraddud, akwai taraddudi, ko a wasu muna cewa taraddudi, shi kansa yayi taraddudi wajen fidda hukunci. Menene ma'ana wannan? Yake cewa ma'anaha nafsu ma'anar ihtiyat al-wujubi, ma'anarsa shine ma'anar ihtiyat al-wujubi fi maqamil amal, a maqamin aiki. Kamar yadda ya gabata mun yi bayanin me ake nufi da al-ihtiyat al-wujubi. To in ka ji an ce ma al-ihtiyat al-wujubi, ko in ka ji an ce ma fi taraddud, ko in ka ji an ce ma fi mushkil, ko in ka ji an ce ma fi ishkal, duk abu ɗaya ne yake cewa babu bambanci. Ma'ana a nan gurin ko dai ka aiki da fatawar da ya faɗa maka, ko kuma ka koma wajen menene ainihin wani mujtahidin ka ji wata fatawa mai bin sa ilimi ka ji hukuncin wannan fatawa. Al-mas'alatu tasi'atu ashar, mas'ala ta 19. Al-muradu min al-itmi'nani fi mas'alati at-taqlidi huwa al-i'tiqad al-mutakhimi lil-ilm والذي يوجب سكون النفس وإذعانها. Shi kuma nan zai faɗa mana ma'anar cewa al-murad min al-itmi'inan. A baya mun faɗa mun ce menene daga cikin hanyoyin ainihin sanin mujtahidi da yake a'alam, wanda yafi sauran mujtahidai wato gogewa da ƙwarewa wajen ciro hukunce-hukuncen shari'a, ko kuma ainihin sanin wane ne wane mujtahidi ne. Yake cewa akwai ainihin al-shiya'ul mufid lil ilm ko al-itmi'inan bi ijtihadi, ka samu nutsuwa cewa wannan mujtahidi ne. Yake cewa to me ake nufi da samun nutsuwa? Menene samun nutsuwa ɗin nan da muke faɗa? Sai yake cewa fi mas'alati taqlidi, a cikin mas'alar taqlidi me ake nufi da al-itmi'inan? Yake cewa huwa al-i'tiqad, shine ka samu kudircewa a zuciya har ga Allah, al-mutakhim lil ilmi, wanda itiqadi ne yake tare yake makwabtakar ilmi. Ba'ada za yake cewa menene wallazi yujibu sukunan nafsi, wanda zai sa ranka ya nutsu sosai, wa id'anaha, wato ka samu nutsuwar rai, ka samu kwanciyar hankali cewa wannan lalle lalle wani mujtahidi ne, ko lalle lalle menene a ainihin wannan yaɗo ɗin da yayi ko shine a'lam. Wannan shi ake cewa al-ilmi ina. Hakan an ce ka samu samun nutsuwa babin ijtihadi ne ake nufi shine samun nutsuwar rai, wanda wannan samun nutsuwar tana kusa da ilimi ce, take maƙwabtaka ilimi. Sannan ke cewa al-mas'alatul 20, mas'ala ta 20. Shi kuma nan zai faɗa mana cewa hukuncin ainihin yin uduli, wato mutum ya koma ga wani mujtahidin sannan ya sake dawowa, ya halatta ko bai halatta ba. Yake cewa idza adala, a baya mun faɗa cewa menene mujtahidi in dai ya cika sharaɗai kuma shine a'alam, to baya halatta ka bashi. Amma ko wasu wuraren da zaka iya koma zuwa ga wani mujtahidin, sai yake cewa za in ka ƙara koma ga wani zaka iya sake dawa inda ka bari. Sai yake cewa idza adala fil mawrid alladhi yajuzu al-udul fihi fala mani'a min ar-ruju'i ba'da dhalika ila al-mawrid alladhi adala anhu. Yake cewa idza adala, wato idan ya canza fil mawridi a wani guri alladhi yajuzu al-udulu bih fihi, wanda ya halatta mutum ya uduli ya canza mujtahidi, inda aka ba da dama mutum ya canza ya koma zuwa ga wani mujtahidin dan ya ɗauki wata fatawa. In ya koma zuwa ga wani mujtahidin da aka ce ya halatta, fala mani aminar ruju'i ba'da zalika, to bayan haka babu ma abin da zai hana ya sake dawowa ila al-mawrid alladhi adala anhu, zuwa ga gurin da ainihin ya bashi.
Zai iya, wato mutum yana da zaɓi, in aka ba shi zaɓi ya tafi ya karɓi fatawa a wajen wani, wannan gurin zai iya dawowa ya karɓi fatawar da ya bari inda ya bari, duk yana da zaɓi. Almas'alatul wahidatu wal 20, mas'ala ta ainihin 21. Shi kuma anan zai yi mana magana ne akan yin aiki da fatawar al-Imam al-Khumaini rahmatullahi ta'ala alaihi. Yake cewa a fatawar Sayyid al-Khamenei, idza lam yakun lil marji'i fatwa fil mas'ala, a idan ya zama fatawar da kake marja'in da kake taqalidi da shi ba shi da fatawa a cikin wata mas'ala, ba wani abu bane da yawa mujtahidi za ga bai fatawa akan wata mas'ala ba, ta yana da ra'ayi akai, amma saboda maslaha ko abin da ya kama ya ce ya ƙi yin fatawa akai. Sai akwai mujtahidai, sai ka je ka zaɓi wani wanda yake bin sa ilimi. To a nan gurin Sayyid Khamenei ya ce in ya zama mujtahidin da kake taqalidi da shi bai da fatawa, a wajen Sayyid Khamenei sai ce fa yajibul amalu, ya wajaba yin aiki bi fatawal Imam al-Khumaini ridwanullahi ta'ala alaihi. Anan wajibi ne akan ka kai aiki da fatawar al-Imam Ruhullah al-Khumaini, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Fa in lam yakul lahu fatwa fil mas'alati aidan, in ya zama cewa shi ma Imam Khomeini rahmatullahi alaihi bai da fatawa akan wannan mas'ala, ya za kai? Asaidul Kham yake cewa, Asaidul Khamna yake cewa jazar ruju'u ila al-mujtahid al-hayy al-a'lam ala al-ahwat aw al-amal bil ihtiyat. Yake cewa to shi ma in ya zamanto cewa ainihin al-Imam al-Khumaini ba shi da fatawa a wannan inda kake neman fatawa, to ya halatta ka koma zuwa ga kowane mujtahidi, amma da sharadi ya zama yana raye a duniya a bisa ihtiyadi, aw al-ahmal bil ihtiyat, ko kuma kai aiki da ihtiyadi, ka ki ka hakura da mas'ala gabaki ɗaya, ya danganta. Kai ihtiyati a gurin, zai yi haƙura za kai, zai yi aikata za kai, zai yi yadda dai muka yi bayanin ihtiyadi, to wannan za ka ihtiyadi ne in ka ya zamanto an samu haka. Da haka wannan mas'ala ta 21 menene a cikinta? Surori ne guda uku. Wato as-suratul ula, sura ta farko shine menene? Idan ya zo kana taqalidi da mujtahidi, misali mu ɗauka kana taqalidi da Sayyid Khamenei, sai ka zo kana neman fatawa akan wata mas'ala, babu ainihin ba shi da fatawa akan wannan mas'ala Sayyid Khamenei, sai ke cewa anan dole fatawa, menene fatawarsa anan shine ka koma, wajibi ka koma wajen al-Imam al-Khumaini akan wannan fatawa, ka ji me yace, ka aiki da fatawar Imam Khomeini. Sura ta biyu, sai ka koma wajen al-Imam Khomeini, kace sayyidina, shi ma al-Imam Khomeini ba shi da fatawa a nan gurin, sai ya ce maka menene? To a nan gurin ya halatta ka je kowane mujtahidi in dai yana raye ka ɗauka ka yi aiki da wannan fatawa, ko kuma menene, ko kuma ka aiki da ihtiyati. Mun yi bayanin menene ihtiyati. Al-mas'alatu ath-thaniyatu wal 20, mas'ala ta 22, idza amala bi fatawa al-imam al-Khumaini ridwanullahi alayhi, idan ya je ya ɗauki fatawar al-Imam Khomeini ya aiki da ita kamar yadda ya gabata a matsalar da ta wuce ta 21, thumma tabayyana kaunuha ala khilafi ra'ayina, sai zamanto ko kuma wannan yana gaya mana cewa idan mutum ya yi aiki da fatawar Imam Khomeini rahmatullahi alaihi a cikin wata mas'ala, in ji Asaid al-Khamenei, kai aiki da fatawar al-Imam al-Khomeini, thumma tabayyana, sai ya bayyana maka kaunuha ala khilafi ra'ayina, fatawan nan tana sabanin ra'ayinmu, wato yana nufin shi Asaid al-Khamenei. Fal a'malu allati amalaha mahkumatan bis-sihha, amalaha mahkumatan bis-sihha ko mahkumatun bis-sihha. A nan gurin al'amalu allati amilaha, ayyukan duk da yayi sabanin fatawa sai Khamenei, a bayi wa hukunci da inganci, ma'ana ayyukansa sun yi daidai insha Allah a wajen Allah. Wato idan kai aiki da fatawar Sayyid al-Khumaini rahmatullahi alaihi, sai ta bayyana cewa sabanin ra'ayin Sayyid al-Khamenei ne, to a nan gurin yake cewa aikinka ya inganta insha Allah, za a yi mata hukunci da inganci. Al-mas'alatu thalithatu wal 20, mas'ala ta ainihin 23, shi kuma nan zai gaya mana, zai faɗa mana cewa al'udulu fil mas'alati allati yajuzu al'udulu fiha kama huwa musahhihu lil a'mali lahiqa Kadhalika huwa musahhihu lil a'mal as-sabiqati aidan. Yake cewa al'udulu, wato canza bayan mutum ya koma fil mas'alati allati yajuzu al'udulu fiha, a cikin wata mas'ala da ya halatta gare shi ya koma wata fatawar wani mujtahidi ya aiki ya ɗauka. Idan ya koma zuwa ga wani mujtahidi, yake cewa kama wa musahhihun lil a'mali lahiqa, kamar yadda yin wannan ainihin uduli da ya koma zuwa ga wata matsala zai inganta masa duk ayyukan da zai a nan gaba, dan ya koma zuwa ga wani mujtahidi ba za a ce aikinsa ya ɓaci ba. To haka kazalika, haka nan hakan musahhihun lil a'mali sabiqati aidan, yana gyara, wato abin gyarawa ne ga ayyukan da suka gabata, wato su ma ayyukansa na gabata sun inganta insha Allah, haka su ma ayyukan da zai da a gaba sun inganta, babu matsala dan ya canza matsala zuwa ga wata matsala, daga wani guri ya koma wani guri, inda ya halatta komawa. Matsala kawai zama bai halatta ba ne. Misali a ainihin ga inda ya ainihin wajaba ya zamanto cewa ya yi takalidi kuma ya canza, to shine akwai iskali. Amma ya zamanto cewa an ba shi dama ya koma ya je ɗauki wata matsala, babu matsala a wannan gurin. Sannan yake cewa almas'alatu rabi'atu wal 20, mas'ala ta 44, 24, yake cewa idza arada ruju'a fil ihtiyad ila marji'in akhar, idan ya so mutum yana so ya koma zuwa ga wani a cikin itiyadi, ya koma zuwa ga wani marji'i, walam yatabayyan lahu al-a'lamu alladhi yajibu ar-ruju'u ilayhi, sai zamanto cewa bai bayyana masa ba wane ne marji'in da yafi kowa ilimi da ƙwarewa da ainihin gogewa wajen ciro hukunce-hukuncen shari'a, sai zamanto bai san wane ne ba. To ya zai yi a wannan lokacin bayan gashi kuma yana da dama koma ga a'lam din, to amma bai san wane ne a'lam ba, ya zai yi? Fa yajuzu al-amalu bi fatwa ahad al-mujtahidaini al-mutasawiyain. Yake cewa to a nan sai nemi mujtahidai guda biyu wanda suka yi daidai a alamiya, a ilimi, a alamiya ƙwarewa wajen istinbadi, sai ya zamanto cewa ya zaɓi kowanne a cikin su ya yi aiki da su, ya zama ɗan gata aiki fatawa. Fa idza amala, idan ya yi aiki bi fatwahu da fatawar ɗayan guda biyun nan da aka ba shi dama, wala ya juzu alal ahwat ruju ila ghairihi, to a nan kuma ba shi da aiki iko ya ce zai ƙara neman wani, illa ba'da ihraz alamiyyati alal ahwat, sai in ya ƙara tabbatar masa cewa wani ya fi wannan da ya zaɓa ilimin, sai ya ƙara tafiya wajen wancan. Shi taqlidi da kamar yadda muka faɗa ya duru ma'al alamiyyati da'iman, duk inda marja'in da yake shi ya fi ilimi, to da shi ake taqlidi. Shi ya fi ƙwarewa wajen ciro hukunce-hukuncen shari'a, da shi ake taƙalidi. Shi ya fi gogewa wajen zaƙulo da ƙwaƙulo hukunce-hukuncen shari'a daga Alƙur'ani da sunna, da shi ake taƙalidi. Taƙalidi ba san zuciya ba ne, taƙalidi ba ganin dama ba ne, taƙalidi a'a, ana so duk inda alamiya take ka bita. Kuma mun ba da misali ya abin yake aikace, kamar likita ne, mutum ba shi da lafiya, mu ɗauka mutum yana ciwon ido, to fa ba zai tafi likitan mai kula da matsalolin hanci ba ko kunne misali, zai nemi menene matsala likitan ido. Likitan idon ma kowanne sai ya je ya ce wani asibitin ido ne suka fi ƙwarewa, in ma yana da hali zai fitar gaba ɗaya ƙasarsa ne, sannan ya je asibitin da ya fi kowane asibiti ƙwarewa. Shi ma asibitin wajen kowane likita zai je sai ya tambaya waya asibitin nan wani likitan ido ne ya fi kowane likita ƙwarewa, sai a ce mai ai Dakta wane ne, sannan ya neme shi. To haka shi ma taƙalidi yana juyawa ne ga wanda ya fi ƙwarewa, ya fi gwanancewa, ya fi iyawa, ya fi sani a wajen ciro hukunce-hukuncen shari'a daga Alƙur'ani da sunna da ijma'i da kuma hukunci na hankali da ake ciro hukuncin shari'a a cikinsa. Wannan ita ce mas'ala ta 24 kuma mas'ala ta ƙarshe a cikin wannan ainihin ɓangare na al-ijtihad wa taqlid, ɓangaren ijtihadi da taqlidi, wanda insha Allah a zama na gaba za mu tashi ahkamu wilayatil faqih, hukunce-hukuncen wilayatul faqih da yaddar Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.